الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. فقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 10 ga watan Ramadan, kuma mun san muna karatu a cikin suratul Isra'i. Mun ji bayani akan tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Masjidil Aqsa, muka ji maganarsa kuma na jewa karɓo sallah, har muka muku bayani akan hadisan da za ku ga hadisan wani ya faɗi magana a can, wani ya faɗi nashi can, wani can. Tuku ɗalibai kada ku rikice. Sai Ibn Kasir ya ce idan masu hadisan ba wai an yi magana masha banban ba ne ko kuma wato daban-daban ba ne ko kuma akwai kowa ya faɗi nashi ra'ayinsa ba ne, a'a. Misali, Ibrahim muku yadda za ku gane yadda Ibn Kasir ya yi. Ya ce yanzu idan aka shirya, kamar yanzu inda kuke zaune a ɗaliban nan, akwai wanda suka fara karatu da ni da safe kafin na zo ajin ma su suna nan suna zaune a wurin. Kun gane? To da muka fara karatu da su, to sai wani buƙata ya tashi, sai suka yanke, sai suka tashi suka fita. Da suka fita, ai kaga sun ji labari ko kwata ne, ko ba haka ba? To wani kuma wanda ya zo, kaga ya zo shi kuma sai ya samu labari daga inda wannan ya tashi ya fitan, shi kuma daga wajen ne ya fara jin labarin, shi kuma ya karasa. Kaga bai da labarin farko, so labarin tsake yake da shi. Ina fata an gane. Wani kuma shi labarin yadda ya samu labarin, a'a, an fara da shi ba a gama da shi ba. Wani kuma an fara da shi a tsakiya, an je ƙarshe, shi ma wani dalili ya tashi, wannan kuma aka ƙarasa da shi. To irin waɗannan su sahabban manzan Allah ba sa faɗan magana sai abin da manzan Allah sallallahu ya faɗa. Don haka shi yasa wani labarin shi za ku ji hadisin shi kaɗan ne, wani kuma za ku ji labarin shi dogo ne, wani kuma za ku ji labarin shi daga wato daga waje kaza ne. Ina fata an gane. In kun duba hadisin a hadisin Anas bin Malik, haga Anas bin Malik ya rayu a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin shi ya inganta. Kuma da hadisin yar Sayyidina Ali, ba mun faɗi sunanta ba yanzu, ita ma da ta ce a gidanta aka yi tafiyan wato Isra'i, kaga ita ma hadisin ta ya inganta. To malamai sai suka tattauna han yanke. Ɗalibai idan kuka samu ilimi za ku tantance wannan nan gaba. Amma abin da yasa na faɗi wannan maganan, in ban yi ba ba za ku gane ba, za ku ce ya wani labarin kaɗan, ya wani labarin dewa, ya wani labarin a Kuɗaim. Aka ce a Kuɗaim ne aka tafi da manzon Allah sallam. Shine nace muku Kuɗaim ɗin ba wai wani gari ba ne ko wani anguwa, a'a, ɗakin Ka'aban wannan wajen da ba a ƙarasa ba saboda babu kuɗin halal, sai aka bari sauran wurin, wato kuɗin ɗakin, wato sai wurin aka zama da shi ɗakin Ka'aba. To lokacin da ana kiran sunan shi Kuɗaim, amma yanzu ana kiran sunan shi Hijru Ismail. Ina fata an gane. To shine sai na faɗa wannan bayanin. To da hadisin da kuka ji kuma wani a Safa da Marwa, wajen Safa ɗin nan aka ɗauki manzon Allah aka tafi da shi. Wani kuma hadisin za ku je a dutsen Jabalu Aba Qubais aka same shi aka tafi da shi. Duk dai za ku ji irin waɗannan maganganu. To shine sa na yi wannan bayani, Ibnu Kasir shi kuma ya yi wannan bayani. Ɗaliban ilimi, hadisin Aba Huraira wanda ya yi dogo, suka ce wannan hadisin ana kafa shi a babin tarihi, inda ya yi maganan wuta, da ya yi maganan wato ya tafi da aka tafi da manzon Allah sallam, Aka ga waɗansu mata, aka ga waɗansu kaza. Ba duk kun ji maganganun hadisan ba? To sai ya ce hadisin da ya tsawo saboda akwai wani wanda ƙila wanda ake ɗan samun abun nan, sai malamai suka ce hadisin ana saka shi ne a babin tarihi, ba a babin wato shari'a ba, ba a babin doka na hukunci ba. Ina fata an gane. Shi hadisin zai zo na Aba Huraira, zai zo a babin shari'a, a babin tarihi, ma'ana a babin tarihi, a babin kuma wato malaman tarihi yadda suka rubuta shi, amma ba za a rubuta shi akan hukunci ba. Kama a ce idan kai kana azumi, idan ka yi kaza, ka kwanta da iyali, azuminka ya yi ɓaci kaza, kaga hadisi ne wannan, hukunci ne. Ina fata an gane. To shi na Aba Hurairah yana babin tarihi. Ina fata an gane. Haka malaman hadisi suka faɗa. To ni kai tsaye yanzu bayanin zan takaita a haka. Yanzu za mu je kai tsaye, mun ji bayani akan tafiya daga Misira zuwa Makka, mun ji ko? To kuma har muka zo muka ɗauko labarin da kuke bi na bashi, menene abin da ake nufi da wato halwa? Amma da Hausa ana kiran shi halwa, amma halwa akwai kazan salwa, ba kaza nake nufi ba, kar wata tana kallo na ta ce kaza ne, a'a. Wato halwa kai sai kun yi da kha'un zai fita, ina fata an gane. Amma in ka ce halwa kasa da h da ha ƙarami, halwa, shi wannan da Hausa ka faɗa, amma inda Larabci sai ka ce halwa, ina fata an gane. To har na kawo muku hadisin da wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai sunan shi, wanda ta faɗa sunan shi, na faɗa sunan na ce ku rubuta. Yawwa, Sa'alaba ko? Yawwa, Sa'alaba shi ɗin nan aka ce maraya ne, shekarar shi 16. Manzon Allah ya aike shi, ba shine labarin da nace ku bi ni bashi zan karasa ba? Sa'alaba ya je yana dawa ya ga wani gida, ya san gidan incomplete building ne, gidan wato ba a gama gini, wato gidan ba kowa a ciki, ko ba kowa ko ba a karasa ginin ba. Ashe wata mata tana zuwa, dottijiya tana zuwa ta keɓe kanta, ta zo tana bautan Allah a wurin. To daman halwa ana yi ne wajen da ba a so a dinga damun mutum, amma shi itikafi babu laifi, matanka za ta iya ziyartanka a masallacin ku gaisa da ita. Za ka iya ɗaukan waya ka buga waya ka ce a kawo maka abinci, a kawo maka ɗumame, kafin son ɗumame yau in za ka yi buɗe baki. Za ka iya cewa a kawo maka ya tsululu in za ka buga waya, ko 'yar wake, 'yar wake, 'yar waken ina ne oho, ko 'yar waken Gana ne, ko 'yar waken Zandi ne, ba mu sani ba, ko na Jannare, ko na 'yar waken na Boddo. To za ka iya cewa a kawo maka, amma ba za ka, in kana halwa ba a so ka yi magana da kowa, wannan special ne za ka gana da Ubangiji. Ina fata ba haka muka yi bayani ba? To sai wannan matan da ta keɓe, to zafi ya dame ta, sai ta ce bari ta ɗan watsa ruwa. Shi kuma ya zo zai wuce, sai ya ce gidan na ya san ba kowa, amma yaya za a yi ya ji motsin kaman alamar ruwa? Don haka shi abin da zai yi yanzu lallai bari ya ɗan leƙa. Sai ya ɗan ji wani abu a zuciya, sai ce bari ya leƙa. Yana ɗan leƙawa kawai sai ka cubur, kuma lokacin iska ya ɗan ɗaga labule da ta sutura jikinta. Saboda haka shikenan yana leƙawa sai ya ganta naked, wato sai ya ganta a tsirara. Sai ce subhanallah, wato irin ya kau da kai da maza maza, sai ya ce ya halaka, yau za a rubuta shi daga cikin munafikai. Ma'ana yau za a saukar da aya a yi magana a ce shi munafiki ne, yau za a faɗe shi shi munafiki ne, wayo za a tona asirin shi, shi kan bai san yadda zai kare da sauran mutane ba, ya halaka. To sai ya ƙi ya dawo ya faɗi saƙon manzon Allah. Bayan kwana 3 manzon Allah ya ce ah, ina mai sunan shi? Eh? Ashe kuna riƙe da sunan. Ya ce ina Sa'alaba? Aka ce ai Sa'alaba tun yau kwana 3. Ya ce ƙwarai kuwa. To kun san sabon manzon Allah suna masa biyayya, haka matan manzon Allah suna ma manzon Allah biyayya. Matan manzon Allah ba ta cacan baki kamar yadda ku matan sauran matan duniya suke yi, in miji na magana ta yi tanka tanka da shi, ko ta yi musu, ko ta yi mujadala. Su matan manzon Allah duk abin da ya faɗa za su ce sami'na wa ɗana. Haka sahabban manzon Allah duk abin da ya faɗa za su ce sami'na wa ɗana, mun ji mun yadda mun yi da'a. To ya ce to ku nemo shi. Aka shiga wanted ana neman shi, ana neman shi, a tambaye nan ana faɗan misalin Kwatancen shi, a yi explain din shi, wato a faɗa suran shi. Oh, to, ku je wani ƙauye nan, yana nan a wajen. Aka je ƙauyen, aka tambaye mutanen ƙauyen, suka ce a ai wane mai kuka kenan, mai sunan shi? Ai Sa'alaban nan yana zuwa sai ta kuka, muka rasa mai kukan da yake yi. Sai suka ce to yanzu in mun je wajen shi kila ya ki bullawa ko ya buya, amma bari mu zauna tunda kun ce time kaza zai zo, bari mu zauna mu jira dakon shi ya zo. Yana sai ga lokacin kuwa sai ga shi nan ya zo zai nemi abinci. Yana zuwa yana wannan kukansa, sai suka ce madalla, ai ma'aikin Allah ya ce mu kai ka. Ya ce to ni gaskiya ba zan je ba, saboda ga wannan abun da na yi ina jin tsoro, ba zan iya zuwa ba. Ni na zo ne ina tuba akan abun da na yi, wannan kallon ɗan tsiraicin wannan matan da na yi, wato shine nake ta tuba kwana 40 ina tuba, ina istighfari, ina kuka, ina roƙon Allah in wannan abun da na yi laifi ne kar Allah ya saukar da aya ya tona mini asiri kuma ya zama na zama mai laifi a rubuta ni a tarihi. Ina roƙon Allah ya yafe mini. Don haka ni yanzu ina jin tsoro, ina zuwa za a saukar da hukunci. Yanzu ko an ce ni munafiki ne, ku gaya min mana. Ko an faɗa, suka ce mu ba mu ji komai ba, ba abun da muka sani a gare ka sai alkhairi. Mu dai manzon Allah ya ce mu nemo ka, kuma ba mu ga manzon Allah inda da wani abu da zai ɓata rai, da zai yi fushi, amma bai yi fushi ba, bai ɓata rai ba, bai ce komai ba. Mu dai ya ce kawai mu nemo ka, ta haka shine muka zo muka neme ka. Sai ce to mu je. Sai aka zo da shi wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce da aka zo da shi, a waɗansu a ruwayan wasu suka ce gidansa, sai aka zo gida aka kawo shi. Wasu kuma suka ce a'a, direct sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma manzon Allah, a manzon Allah ya ce me ya faru? Shine ya faɗa wannan labari. Kun gane? Ya ce to ina ganin kar a ce abun nan shi yasa manzon Allah na gudu ban zo ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allah ya gafarta maka zama da kaje kai halwa ɗin nan, halwa da kaje kai nan, Allah ya ce in gaya maka ya gafarta maka, kuma kai yanzu wato Allah maɗaukakin sarki kai Allah ya maka rahama. Sai shi wannan mai sunan shi Aslama sai ya ce manzon Allah, ina Allah ya yafe mini. Ya ce eh. Ya ce to amma ina jin wani abu na tafiya daga kafana, ina jin wani abu na nyam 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 a kafana yana haurawa, sai ya hauro saman jikina nyam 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 nyam. Manzo Allah ya ce me kaji? Ya ce na ji wani abu yana tafiya a kafana yana haurowa nyam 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 nyam, yana zuwa har jikina kamar wani kiyashi kiyashi, kamar wani abu. Sai manzo Allah sallallahu ya ce to lalle kuwa in ka ji wannan, malakal mautu, mala'ikan mutuwa ne zai karɓi kwananka. Don haka ka ce la ilaha illallah. Sai ya faɗa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, babu abun ba zan, ya ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ba zan yi aiki ba sai ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Yana faɗan wani kalmatu shahada, sai mala'ika aka ce da ya faɗi wannan kalma, mala'iku sai suka zare ran shi, sai ya mutu. A wani ruwaya kuma suka ce a'a, da manzon Allah sallallahu ya gaya masa ka komawa gida yayi, yana komawa gida ɗan ciwo ciwo hakan nan da yake kawai sai ya rasu. Aka je aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, sai ya ce mu taso mu zo. Cikin wanda aka zo har da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce ha'a, da muka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan yaron ya rasu, sai na ga manzon Allah sai taka wani, sai ka san wajen inda yashi yake rairayi, sai in ga hoton kafa, wato kafa kenan, sai in ga manzon Allah ya taka wannan kafa, sai in ga yayi sauri zai taka wannan ya tsallake, sai ya taka wannan kafa, in zai taka wannan sai ya tsallake, sai ya taka wannan. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi, ya ce manzon Allah, yaya na ga kake taka wannan kafan, in za ka taka wannan sai ka tsallake wannan kuma ka taka wannan? Ya ce ai wannan mai sunan shi Sa'alaban nan Allah ya gafarta mishi, mala'iku sun sauko daga sama muna rige-rige, su suke in zan taka sai ma su taka wajen, sai su bar mini wancan, ni kuma sai in tsallake in taka inda kafan shi yake. Mala'iku suka ce albarkansa shi yasa muke taka inda ma kafan shi ya taka, muke rige-rige muke takawa, muna rige-rige ne da mala'iku kuke gani na Sayyidina Umar. Wannan a dalilin me? A dalilin halwa. Kuna bi na bashi kai ya ishe ku, zan ƙara wani, an ƙara ko an ci gaba? Arama Mai zuriyata man hamalna ma'a Nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح.
Allah ya ce zuriyan wanda muka ɗauke shi ma'a Nuhin, wato a cikin jirgi a safina, wato shine annabi Nuhu.
إنه كان عبدا شكورا.
Shi annabi Nuhu abdan ya kasance bawa shakuran, wato mai godewa Allah.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
Ka bari za mu ba da source, za mu ba da dalilin menene ya aka samu bani Isra'ila wa qadaina ila bani Isra'ila. Wane ne Nuhu a cikin Alqur'ani inda ka sani?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما.
Allah ya ce in ba ku san annabi Nuhu ba, shine wanda ya zauna a cikin al'ummarsa shekara 1000 babu 50. Shekara nawa? Malamai sun yi debate, sun wasa ƙwaƙwalwa akan shekaran da annabi Nuhu ya yi a duniya. In faɗa ko kuma in ci gaba da tarihi na kawai? Malaman farko suka ce annabi Nuhu cikin wanda ya yi wannan bayani na farko akwai hadisin Abdullahi dan Abbas. Ya ce annabi Nuhu ya rayu gaba ɗaya, ya rayu shekara 1050 ne, wato shekara 1000 da dubu hamsin da hamsin. Kun gane? Shekara 1050. Dalilinsa ya ce annabi Nuhu kafin a aiko shi ya ce yana da shekara 40. Kuna rubutawa? Kafin a aiki annabi Nuhu yana da shekara 40. Ya zo kuma kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa yanzu ya yi shekara 950. In an haɗa ya zama nawa? Dubu ba goma ko? Ya ce bayan da aka gama ruwan ɗufana ya rayu shekara 60. In an haɗa ya zama nawa? Eh? 1050. To wannan wanda suka goyi bayan wannan Abdullahi dan Abbas, daga ciki akwai Imamu Suyuti, akwai Suyudi a cikin littafin shi Darul Manshur, a cikin littafin shi Darul Manshur shafi na 345. Wannan shi ya goyi bayan wannan Abdullahi dan Abbas. Wanda ya sake goyon bayan wato Abdullahi dan Abbas har yanzu, wanda ya goya na biyu banda Suyudi, akwai Ibnu Abi Shaiba. Ibnu Abi Shaiba shi ma yana kan wannan ra'ayin Abdullahi dan Abbas, shekara kamar yadda ya faɗa. Haka dai har yanzu wanda ya sake goyon bayan Abdullahi dan Abbas akwai Ibnu Munzil. Ibnu Munzil shi ma ya goyi bayan Abdullahi dan Abbas. Har yanzu dai akan maganar shekaran annabi Nuhu, shekara nawa yayi a duniya. Sai na biyu akwai Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar ya ce shekara 120 annabi Nuhu ya yi a duniya. Wanda suka goyi bayan shi, daga cikin waɗanda suka goyi bayan shi akwai Zaidu binu Aslama. Akwai Zaidu binu Aslama, shi ma ya goyi bayan Kabul Ibnu binu Ahbar. Sa'an nan wanda ya sake goyon bayan Ka'abu har yanzu akwai wato Rafit Ismaila binu Rafit. Haka shi ma ya goyi bayan Ka'abu. Har yanzu dai akwai abun nan, akwai Adi binu Biyasir, shi ma ya goyi bayan wannan Ka'abu ɗin. Har yanzu dai wanda suka tattauna akan magana waɗannan duk su kuma ra'ayinsu shekara 120. Wanda suke yanzu, wanda suke shekara kuma, wanda suka ce shekaran annabi Nuhu shekaransa 1950. Wanda suka faɗa wannan akwai Wahab binu Ma'aniya, ya ce ya yi shekara 40, sannan ya zo kuma ya yi shekara 950. To don haka shi yana ganin annabi Nuhu in an haɗa ya yi shekara, an haɗa da wannan da kuma bayan lokacin da ya gama ruwan ɗufana, ya yi shekara 410 in an haɗa. Ya ce shi shekaran da ya yadda ya tafi akan wannan shekaran da annabi Nuhu ya yi. In an muku tambaya, wanda suka goyi baya akwai Imamul Kurtabi. Imamul Kurtabi ya goyi bayan a mujalladi nashi, mujalladi na 13 a tafsirin shi, wato littafin tafsirin shi mujalladi na 13. Har yanzu dai wanda suka sake akwai Aunu. Aunu ya ce annabi Nuhu ya yi shekara ɗari 1650, 1650. Kuna je ganewa? Ya ce shi Aunu ya ce kafin a bashi annabta yana da shekara 350. Aka bashi ya zo ya samu annabta ya yi shekara 950. Sa'an nan an gama ruwan tufana yana da shekara 350. In kun hada za ku samu nawa? Wanda suka goyi bayan shi Aunu binu Abi Shaiba da Abi Shaiba. To wannan sai kuma wato Abu Jafar a Imamu Tabari, shine ana kira sunan shi Abu Jafar a Jami'ul Bayan, tafsirin shi. Shi ma ya goyi bayan wannan 1650 annabi Nuhu ya zauna a gidan duniya har yanzu dai. Na ƙarshe sai Ikrama ɗan Abu Jahil ya tambayi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce shi duka shekaran da annabi Nuhu ya yi a duniya da kafin a bashi annabta, da aka bashi annabta, da bayan ruwan tufana, shekara 1700. Wannan shine maganganun da malamai suka yi akan wato ruwan, wato shekarun annabi Nuhu ko? To wane ne annabi Nuhu? Me kace?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما.
Me? Allah ya ce wa inni kullama da'awtuhum.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم.
Ya ce lokacin da nake wannan wa'azi, wa inni kullama da'awtuhum, in ina kiran mutane su zo don Allah ya gafarta musu, wato sai su ɗauko mai.
قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Sai ya ce Qala rabbi, ya ce Ubangiji na Allah, na kiraye mutanen nan lailan wa nahara, wato na kiraye su dare da rana.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
To idan ina kiran su ba abin da yake ƙara su, yake ƙaran su da wa'azin da nake musu, falam yaziduhum du'a'i illa firara, wato kira na da nake na wa'azi, wato ba abin da yake ƙara musu illa firara, sai dai su falla da gudu suna guduna.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم.
Sanda na kiraye su don su zo ka gafarta musu, Yaya sunan kabilan da aka aiki annabi Nuhu? Banu Rafik. Haka aka aiki annabi Nuhu. Amma idan ya zo cikinsu in zai musu wa'azi, abin da suke yi menene?
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم
Duk sanda na kiraye su don su zo ka gafarta musu, sai su ɗauko hannunsu su sa a kunnuwansu, sai su ɗauko kyalle su rufe fiskansu.
واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا
Istikbara. Wastakbaru istikbara, wato sai su yi kafirci wanda suke dogewa, wato wanda ba za su yi no retreat no surrender, wato ba za su dawo ma su saurari abin da annabin Allah Nuhu zai gaya musu ba.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Ubangiji na kiraye su in public, wato summa inni da autuhum jihara, na kiraye su a bayyane Allah.
ثم إني أعلنت لهم.
Kuma Ubangiji na kiraye su a ɓoye, ina bin su one by one ko kuma in bi su gida gida ina musu wa'azi da dare.
وأسررت لهم إسرارا.
Shine na kiraye su wato a ɓoye kenan.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Ubangiji ba komai na musu ba, fa qultu astaghfiru rabbakum, don na ce kawai su roki Ubangiji Allah ka gafarta musu.
يرسل السماء عليكم.
Innahu kana gaffara, su sun kasance wato fajirai ne masu fajirci, kuma na kasance wato Ubangiji na gaya musu cewa kai mai gafara ne, innahu kai Ubangiji mai gafara ne. Na gaya musu in duk laifin da suka yi, in sun tuba don bautan gunki da suka yi ɗin nan, ai kai da su ne za ka gafarta musu. Na gaya musu wannan. Me?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
In kun dawo hanyar Allah ku jama'a, har al'umman manzan Allah, in kun ga ba a muku ruwa, ku koma gari bayan gari, ku samu limami ya saka riga ko baibayi, ko ya saka riga tsohuwa wanda ta fashe a nan, ta yi bulli a nan, ko wannan akwai faci, ya ɗauko tsohuwar kaya. Haka malaman fuqahu suka ce a yi saboda kaskantar da kai, ko kuma a samu kaya babu yabo babu fallasa, ko kuma dai wato mutum ya kaskantar da kai, wato ba kaya ta alfahari mutum zai saka ba. Amma Allah ya ce ni ina son mutum mai tsafta.
Saboda ni Allah mai tsafta ne, saboda haka ina son wato mace mai tsafta, macen da za ta zama tana tsafta, ta tsaftace kayanta, ta tsaftace ɗakin mai gidanta, ta tsaftace abinci. Kar mata ta zo za ta haɗa ma mai gida alele ko za ta haɗa masa yar wake, sai ta face majina kuma yana kallo fit, kuma a ganta kuma bata wanke hannu ba, ta ɗan share a jikin riganta, kuma sai ta kama tuka ɗan waken tana damawa da hannu tana, me kike yi ne Talatu? Ta ce wallahi ina dan wake. Wallahi ba ci dan waken ba. Haba baba mai shekara 60, baba mai shekara 60, ai ku ba ku yi irin wannan, ko ba ka ba ne? Yan mata, ku zama masu tsafta, dan wannan manzon Allah ya ce kar ku bar ƴaƴanku ba sa wanke hannayensu in za su ci abinci, saboda kar su ci wani virus, kar su ci wani typhoid, kar su ci wani malaria, kar su ci waɗansu ƙila sun taɓa waɗansu datti ba su sani ba. Saboda haka akwai ƙazanta mata ta face majina kuma ta ci gaba da yin ɗan wake kana kallo. Akwai ƙazantan da ya fi wannan, mata kana kallo ta cire kwantsa idonta ta yi hakan nan, ta mutsike ba ta wanke hannu ba, kuma ta kama taɓa maka ɗan wake zaka ci. Eh.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce inna Allah, lalle shi Ubangiji, yuhibbu tawabina, yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, yana son masu tsarki. Dan haka duk matan da ta gama haila ta yi tsarki, duk matan da ta gama haila ta yi wanka, duk matan da ta gama biki ta yi wanka, ta kama sallah, ta kama sallah. In sallan azahar ne ta ɗora sallan azahar, ba a rama sallah. Amma lokacin da wanka ya ƙare mata, in ta gama jinin haila akwai sauran lokaci, misali ta gama wankan haila, wankan haila ya ta gama jinin haila, da tana gama jinin haila kuma lokacin azahar ya shigo, bata yi wanka ba sai la'asar, to za ta yi azahar, za ta yi la'asar. Ina fata an gane. Mata ku gane waɗannan, wannan shine dokoki. Ku gaya ma Allah baya jin kunya. Wannan hukunci ne, al'ada ne na mata. Nana Aisha ta fashe da kuka saboda haila. A ce ai wannan al'adan mata ne, mata an halicce su ne da haila. Balle yaran yanzu, wata za ka ga shekara 14, shekara 13, duk da waɗansu suna cewa in tana shan bombita, ba bombita ba, ko faranto take sha, wallahi in haila lokacin ta yayi zai yi. Ina fata an gane. Ku sama ƴaƴanku ido, in ba ka ba za su dinga sallah da najasa, za su dinga sallah da zunubi, za su dinga sallah. Duk wanda ya sallah babu alwala, ma'ana babu tsarki, to sallar sannan za a rubuta shi kafiri. Ba a yin sallah sai an yi tsarki, ba a yin sallah sai an yi arwala, ba a yin sallah sai an nitsu, ba a yin sallah sai mutum ya nuna almusalli yunaji rabbahu, wanda zai yi sallah zai gana da Ubangiji. Saboda haka Annabi Nuhu shi ba wani magana ya faɗa ba.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ya ku taron al'umman duniya, idan kuka ga babu ruwa, alaman cewa akwai masu laifi ne. In kun tuba, Allah zai aiko ruwa ɗaya bayan ɗaya, ruwa mai sauƙi ko da dare ko da rana ko da hantsi ko da safiya, kowane irin lokaci Allah zai muku wannan. Menene?
ويمددكم بأموال وبنين.
Ai sabon Allah yana sa arziki ya gudu, arziki ya kubuce. Allah maɗaukakin sarki shi ya sa yanzu abin da ya sa nake gaya muku maganan halwa ɗin nan, ashe ba ku taɓa yi ba? Yanzu ke kina rayuwa a duniya baki taɓa ware lokaci da zaki ce bari in roƙi Ubangiji ni'imomin da ya mini. Allah ya bani ido, ga waɗansu suna damuwa matsalan ido, suna neman kuɗi 500,000 za su je a gyara musu ido ko 200,000. Ba ku gani ba orthopedic, ba ku ga waɗanda suka karanta likitanci na kafa ba, na ƙashi, ba ku gani ba? Ga waɗansu suna neman yanzu 500,000, 500,000 suna nema, za su je asibitin ƙashi, an yi tiyata, an saka karafuna a wajen, ana so za a je a cire a sake yi ko a baya. Ba ku gani? Ke kina zaune, ki yi sit up, ki yi press up, ki tashi ki je ki tuka tuwo ki zauna. Akwai matan da zaunawa ba ta iya, amma duba ke kin zauna, ke baki da ko sisi, amma ni
ألم نجعل له عينين.
Allah ya ce a nan ba mu muka sa muku ido ba, ba mu muka sanya muku ido ba.
ولسانا وشفتين.
A nan Allah ya ce ba mu muka sa muku labba guda biyu ba, na sama da na ƙasa, wanda za ku ji daɗin tsara magana. Tsara Ƙur'ani ake so, ku tsara Ƙur'ani. Kamar ɗazu na zo na samu amfanin labban nan, ku tsara Ƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
نعم.
Ni ma na zama Abdul Basit. Kai kuna kallo na da yawa, wallahi zan bata. Ai zan irin wannan sai dai ku juya baya. Sai in ta karatu na, amma in kuna kallo na, ai shi yasa waɗansu sun iya karatun, amma in aka je ana gasan karatun aka kunna musu wutan nan ta bai yi ta bai biɗi bai biɗi ɗin nan, sai ka ga mutum ya bata. Ai wani an rama Allah rama Musa ne yake ban labari wannan Allah rama Ya ce wani alaramma ne mahaddacin Qur'ani, shi bai iya tajawidi ba. Aka zo aka ce masa ka iya karatu, ka haddace Qur'ani? Ya ce na haddace. To gasa nan masu haddan Qur'ani ne. Da ya zo sai ya ce shi ma zai yi, aka saka sunan shi. Amma alaramma ne ban labarin nan, ni ban san ko gaskiya ba ne. Ya ce wannan mahaddacin Qur'anin da ya zo ya zauna, shi bai iya tajawidi ba. Aka ce karanta suratu Taha, aka ja mishi Bismillahir Rahmanir Rahim Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Yace Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula الرحمن على الأرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وإن تجهل بالقول. أنا تكون مسوتا stop stop. Arama ya bani labari, ya ce sanda ya aya 130 135 ne surtu ɗaya ko da ya gama kawai ana ta kunna masa, ana tsaye ya ce shegu kawai. Shi ga araman da ya bani, ku tambaye shi ya samo ruwayan, ban san ko a ina ba ne ya samo wannan labari, amma ina ga ya faɗa a zuciyarsa ne, ba da ƙarfi ya faɗa ba, ya zo ba su labari. Ai akwai mutane masu labari da yawa. Wani ma ya ja sai Qur'ani, ya ga arama na ta fesa kira aramomi. Kasan wani idan ka ji kira muryarsa, wallahi golden voice. Shi yasa wato ku dinga rera Qur'ani a cikin gidanku, mala'iku ba sauraro suke yi idan muryar yayi daɗi. Aka zo za ka yi karatu Qur'ani, alhamdulillah rabbil alamin, kai ka tsaya, a'a, ka dan rera, ki dan rera ta, kai ma ki nuna ma mijinki ke ma sayyida ne. In kin zo sai ki ce in kin yaka Allahu akbar. Kai kai, kuna kallo na da yawa ma na fasa. Kace wai me?
ويمددكم بأموال وبنين.
Allah ya ce in kun yi haka Allah zai ƙara muku wato arziki, wato da dukiya da 'ya'ya duk zai ƙara muku.
ويجعل لكم جنات.
Zai ƙara muku wato arziki na ruwa wato da gonaki, shine wato
ويجعل لكم أنهارا.
Shine wato ruwa da gulbi, ko ina za a samu ruwa kenan. Sai
ألكم لا ترجون لله وقارا.
Me yasa ba ku fatan samun nutsuwa daga Ubangiji Allah? In abu ya same ku ba ku cewa Allah, sai dai ku ce a'a wani ne ko wata ne. Me yasa ba ku yin haka?
وقد خلقكم أطوارا.
Alhalin Allah ya halicce ku wato wani bayan wato bayan halitta bayan halitta.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Ashe ba kwa, me yasa ba kwa dubi? Alam tarau kaifa khalaqa Allahu saɓa samawatin tibaqa. Me yasa ba kwa daga kai ku kalli sama, cikin halittar sama ku kalla ku san Ubangiji ya halitta wata kan wata, wata kan wata, tibaqa. A jikin kun nan nace muku akwai ayoyi.
وفي أنفسكم.
Allah ya ce a kawunan kuma akwai aya.
أفلا تبصرون.
Afala tubsiruna. Allah ya ce ba za ku yi dubi ba, ku yi dubi irin nan lura ku gode ma Allah. Yanzu kika kalli jikinki, "Ha, ni ne Allah ya bani wannan jiki mai laushi, wata rana wannan jikin zai zama a cikin kabari, wata rana wannan jikin zai zuganye, zai zama kashushuwa skeleto, wata rana gashi, kai gashin jikan dan adam, gashi wannan da kuke gani, in nace zan yi bayani akan gashi, kan gashi kawai in nace zan yi bayani, wallahi shi ma sai na samu minti 15 ina lecture, belle akan fata, belle akan gaɓoɓi, belle akan jijiya, belle akan abin da Allah ya halicci ɗan adam da shi. Kai ba za mu iya lissafawa ba, sai dai mu sallama mun gode wa Allah.
وإن تعدوا نعمة الله.
Allah ya ce in za ku kwana ku irga, kuna irga ni'imomin da Allah ya muku, ko a kanku, ko a kan dabbobinku, ko a kan ‘'ya'yanku, ko a kan arzikinku, ko a kan gidajenku, ko a kan mazajenku, ko a kan ni'iman da Allah ya baku, in za ku irga ni'imomi ba za ku iya irga.
لا تحصوها.
Allah ya ce la tusuha, ba za ku iya irga ni'imomin da Allah ya baku ba, ba ku iya irgawa.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce ɗan adam lallai mai zaluntan kanshi ne kuma mai butulcewa ni'imomin da Allah ya bashi.
وجعل القمر فيهن نورا.
Allah ya ce ba ku ga mu muka sanya muku wato wata wa kamaran, wato muka sanya muku wata mai sanyi a sararin samaniya, kuna kallon ta tana haska ku, wato kaman 15 ga wata zaka ga gari duk ya ɗau haske in dai ba hadiri ake yi ba. Ba ku ga mu muka sanya muku ba? Kun san amfanin wata? Yanzu in nace zan muku bayani Akan wata kawai zan iya ɗaukan awa 1 ina bayani. A taƙaice kenan, a iya abin da na sani in zan yi bayani akan wata. Bari za mu ɗauko irin waɗannan salon karatun. Wata rana in na zo muka ja aya ɗaya sai mu tsaya mu yi bayani, mu gani, ku gane ni'imomin. Amma a yi karatu far a wuce, abu za ku gane ba. Menene?
وجعل الشمس سراجا.
Waje ala shamsa siraja, muka sanya muku wato rana mai haske wanda yake haskawa, ku samu vitamin D, vitamin K, vitamin C, ku samu a cikin rana, duk kuna iya samu. Akwai abubuwan halittun da in babu rana ba zai rayu ba. Kun gane? Don haka rana akwai abun amfani tattare da shi. Shi ma in muka ce za mu yi bayani, shi ma zai ɗauki lokaci. Sai ka ce me?
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Ba Ubangiji shi ya fitar muku annabat, shine wato wannan tsirrai. Kun ga akwai grapes, akwai apple, akwai mango, akwai cashew, akwai guava, ko akwai plum, akwai gwanda, ga sunan abubuwa, akwai lemu, lemun ma wajen kala nawa, akwai burtukal, akwai orange, akwai lemun ma, akwai tangerine, ko ga sunan suna nan. Abubuwan ciye-ciye kawai a wannan ma ya ishe kuma ba ku gani ba mu muka fitar muku ba. Ƙasa guda ɗaya, ruwan kuma da ruwan sama yana sauka, in ka kurɓa ba za ka ji kamar suga ba, amma in ka ɗauka ka cire rake in ka sha sai ka ji raken da zaƙi. Kuma ruwa ɗaya wajen inda yake duka, in ka ga dama za ka shuka rake a nan, ka shuka gwaiba a can, ka shuka lemu a can, amma kowane da ɗanɗanonsa daban, kuma ƙasan iri ɗaya. Wannan kai har yanzu baka gane wannan ni'imomin da Allah ya maka ba? Har yanzu baku gane ba? Idan kana so sai dai fa malaman tarihi suka ce duk wanda ya shuka gyaɗa, ya yi gonan gyaɗa a nan, sai kuma aka zo aka shuka ga gyaɗan, kuma aka shuka wato aka shuka gauta, suka ce to ba zai yi mai ba. Ma wannan ban sani ba ko scientist ne ko scientist ɗin moloka ne, haka suka ce. Don ko mata ne tana tuka tunkusa, tana tuka tunkusa ya fara yin zai yi mai, inda ka za ka ɗauki gauta ka jefa a ciki, amma in ka yi mugunta ne wannan, Allah zai kama ka. Da za ka jefa gauta zai tsotse man, ba za a samu mai ba. In za a samu mai lita 10, to in ka jefa gauta sai dai a samu lita 2. Kar wata fa muguwa ta je ta laɓe ta ce ai wannan tana kuli-kuli buhu buhu, bari in yin za mata ni ba ruwana. Ni na dan misali ne don ku gane irin bambancin ruwa ɗaya amma abun sha. Sai ka ce me?
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
To yanzu ku bari mu ji magana akan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu akan zuriyata man hamalna ma'a Nuhin. Suka ce duniyan nan ruwan ɗofana da Allah ya turo a gidan duniya, da duniyan nan tana nan a mulmule ne, da nassin Alƙur'ani a suratul Fussilat da aya a suratul Anbiya. Kun gane? Duk za mu fitar. Sa'an nan wato duniyan nan da tana mulmule ne gwaje ɗaya, ruwa tekun nan yana gwaje ɗaya, ruwan teku bai rabu ba. Ba shine bashin da nace za ku bi ni ba? Ba a samu rabuwar rabuwan tekuna ba da ƙasashe ba sai bayan ruwan ɗufana da ya ɗauke. Amma kafin a yi ruwan ɗufana duniyan tana ɗungule gwaje ɗaya ne. Bari muku misali yadda za ku gane. Yadda za ku gane ne, bari ku ji. Yanzu misali idan kika zo kika ɗauko tray, idan kika ɗauko tray kika aje, kun sani faranti ko? Idan kuka aje faranti mai faɗi babba, sai kika je kika ɗauko alale a gwangwamin Peak Milk. Kun gane? To idan ka zo ka zazzage alalen nan ya sauka sut ya fita. Kun gane? To sauran gefen nan na farantin nan ai duka fili ne ko? To sauran gefen nan duka ruwa ne. Wannan inda ya saukan nan shine da shine duniya. A mulmule ke shine duniya. Ko a scientist su sun yadda haka. Kuna ganewa? Suka ce to ai lokacin da Annabi Nuhu yake yin jirgin ruwan nan, lokacin duka duniyan tana nan guda ɗaya. Ba wai in zaka je wani gari ba sai ka haye ruwa ba, saboda ba a taɓa yin kwale-kwale ba, babu jirgin sama, babu mota. Kwale-kwalen ma shine ya fara yin kwale-kwalen da wahayi Allah ya masa, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana. Kuna ji na?
Saboda haka to lokacin duk garin da zaka je sai dai ka gama yawonka kawai ba ruwa, ruwa na gefe. Garin gwaje ɗaya ne ɗungurungum, kuma shine wajen Iraki ɗin nan. Sai dai Iraki da Iran da Iraki, lokacin Iraki tsohuwar Iraki shine inda Annabi Nuhu ɗin wato ake magana a wurin. Ina fata an gane, wajen Babila shine farkon duniya. Ba kun ji ma inda Annabi Nuhu Adamu ba a Ƙur'ani? To malamai suka ce duniyan tana waje ɗaya ne lokacin, ruwan nan ba a tsatsaga ba. Har suka kawo tafasir, malaman tafsiri sun kawo wani tarihi bai inganta ba. Suka ce akwai wani kafiri wanda ake kiran shi Iwaja, amma wannan tarihin bai inganta ba. Suka ce lokacin da ya ga Annabi Nuhu, shi yasa mutanen Annabi Nuhu suke ma Annabi Nuhu izgili, saboda duniyan ba sai ka hau jirgi ba za ka je wani gari. To menene Annabi Nuhu za ka yi da jirgin ruwa? Kake sassaƙa jirgi tunda duk garin kawai ba sai an hau jirgin ruwa ba. Kai me za ka yi da jirgi kake yin jirgi? Shine suke mishi izgili.
ويصنع الفلك.
Annabi Nuhu yana sassaƙa jirgi.
فكلما مر عليه ملأ من قومه.
Duk lokacin da suka zo za su wuce, mutanen Annabi Nuhu za su wuce, Nuhu yana sassaƙawa, sai su mishi izgili.
سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم
kama taskarun.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Ya ce har in kun mini izgili ni ma zan rama kamar yadda kuka yi mini, amma da sannu za a sani waye Allah zai kunyatar da shi.
ويحل عليه عذاب
muqim. Waye kuma azaba wanda za ta zama dawwamamme gare shi.
حتى إذا جاء أمرنا.
Har lokacin da al'amarin mu ta zo bi hilakim za mu hallakar da su.
وفار التنور.
Wato sai kaskon wato gurasa wato sai ya kece da ruwa.
نحمل فيها من كل زوجين اثنين.
Sai aka ɗauka mace, kowane irin halitta mace da miji aka saka a cikin wannan jirgi.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Wanda kalman halaka ta tabbata a gare shi, shi kan mun halakar da shi, sai dai wanda suka zama wanda suka yi imani.
وما آمن معه إلا قليل.
Ba waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu cikin waɗannan shekara 50,000 ɗin nan, ko kuma shekara 1700, ko kuma shekara 1060, wato 650, ko shekara 1400, ko kuma duk waɗannan malamai sun tattauna akan wannan, shi yasa na irga. To ba wanda suka yi imani da shi sai mutum wato mutane wato wa ma amana ma'ahu illa qalil.
وما آمن معه إلا
Ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai dai 'yan mutane kaɗan. Waɗansu shine suka ce wanda suka yi wannan maganganu kamar akwai Abdullahi ɗan Abbas. Abdullahi ɗan Abbas ya ce nisbahun rijalu wa nisbahun nisa, wato rabi mata rabi maza. Wannan haka marigayi Mahmud Gumi ya tafi akan wannan magana. Haka waɗansu malamai manya magoya baya su ma sun tafi akan wannan maganan. Sai dai fa tattaunawa da malamai suka yi, abinda Abdullahi ɗan Abbas ya ce a'a, mata 80, maza 80. Ma'ana kowanne mijin a maza 80 da suka yi imanin nan, to kowanne yana da matansa da ta yi imani. Don haka in ka hada za ka samu mutum wato ga 80 ga 80, 160. Haka ya ce wanda suka yi imani da shi. Har yanzu dai akwai waɗansu malamai kuma da suka tattauna suka ce a'a, wanda suka yi imani da Annabi Nuhu, akwai wanda suka yi imani da shi, wanda suka yi imani da shi kwata-kwata mutane ne wato mutum 72 ne wanda suka yi imani a cikin wannan jirgi din wanda suka yi. Har yanzu dai waɗansu suka ce mutum 10 ne ma kawai suka yi imani da Annabi Nuhu. Daga Annabi Nuhu sai iyalansa, kuma sai ‘'ya'yansa ɗin nan. ‘Ya'yansa ɗin nan to yana da ‘ya'yansa nan duka da mata, matansu na duk sun musulunta. Kun gane? ‘Ya'yan Annabi Nuhu, sai magana kan ‘ya'yan Annabi Nuhu, bari in ɗan yi bayani sai mu wuce. An ce Annabi Nuhu wato akwai yana da ‘ya'ya. ‘Ya'yansa akwai na farko akwai wato akwai Ham, akwai Sam, akwai Yafisu. Da Ham da Sam da Yafisu. Kun gane? Har yanzu dai daga hadisi daga Qatada ya ce ya samo daga a Hassanul Basari, a Hassanul Basari an Samra, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Samul Abul Arab, wato Sam ɗin nan haka manzon Allah ya ce shine ya ce Sam ɗin nan wato Samul Abul Arab, wato shine baban Larabawa, shine baban Larabawa. Duk wani balarabe da kuka sani shine baban shi.
Sai ya ce wa Ham, Ham kuma wato shine Abul Habasha, shine baban Habashawa. Wa Yafisu shine Abul Rum, shine baban Rumawa. Wannan kamar yadda ya zo a ruwayar Tirmizi. Har yanzu dai a wani ruwaya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ham ɗin nan wato shine baban Larabawa da Farisawa da Rumawa. Ham ɗin nan shine baban Farisawa, Sam ɗin nan shine baban Larabawa da Farisawa da Rumawa. Sai ya ce wal khairu fihi, amma su da Larabawa da Farisawa da Rumawa sun fi alkhairi. Sai magana na biyu ya ce ya fi su kuma wa walidan, ya ce ya juju wa Majuju su ne suka haifi, ya fi su shine ya haifi ya juju da Majuju, wa Turka da Turkawa. Sai ya ce wa saƙaliba, waɗansu ne, waɗansu ƙabilu ne, wa saƙaliba da saƙalibawa. Sai ya ce wal khairu wala khairu fihi, amma wannan alkhairin su akwai wato yayi kaɗan. Kuna jin wannan maganan? Har yanzu dai sai ya ce amma wa walidu Ham, to shi kuma wato Ham kuma sai suka ce wato shine alkibdu wal barbar. Kusan balbar wal barbar ɗin su ne duk Larabawan da kuka gani a Morocco, a Tunis, a Algeria, a Maghrib. Waɗannan Larabawa da kuke gani ko a waɗansu ƙasashe Larabawan Afirka nan, to su ake kiransu barbar. Ɗaliban ilimi, duk wani Laraba, ba akwai Laraba za ku ga jajayen fata, amma ga sunan a Morocco jajaye ne, ga sunan a Algeria za ku gani, a Tunis za ku gani jajaye. To amma su ne barbar. Ina fata an gane. Sai ya ce wa ba mu ji namu ba fa. Wa Sudan, wa Sudaniyun, to baƙaƙe kenan, shine mun shiga ciki da baƙaƙe. Duk wani manki da kika sha ba baka ne, har ki ɗauka da ki sha ba wani da daidai kike da mutanen Kenya, daidai kike da mutanen abin nan, sai dai Ethiopia su ɓangaren kibdawa ne. Ina fata an gane. Sai suka ce wannan hadisi marfu'i ne. Wannan kuma idan mun zo ina bayanin hadisi zan muku bayani menene marfu'i. Ina fata an gane. Har yanzu dai suka sake cewa maganan matan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu, waɗansu malamai suka ce a'a, Annabi Nuhu ya shiga jirgi babu mata, babu yara. Kun gane? Matar sannan ai Ƙur'ani ya faɗa a can, sai suka kafa hujja suka ce ai matar sannan da matan da yaron, yaron yana yin taƙiya, jatuman take koya masa, wato sai ta yi kamar tana son Nuhu amma ba ta son Nuhu. In Nuhu ya yi wa'azi sai ta ce mijina ya zo. Kasan ko a matan Afirka, ko a matanmu na Afirka, na san dai babu a Najeriya, akwai mata da take gulman mijinta, na san babu a nan. In ka ga mata mai gulman miji, to siffan irin matan nan ne da aka hallakar da ita. Akwai matan da za ta ce mijina ya zaya miki magana ko bar da shi, ai yanzu na ji ya ce wai zai yi aure, bar da shi, bai da ko sisi, yana nan kame kame, ni ma a nan siga ma da kirke bani gungumi ɗaya a nan yake bani madaran ma yanzu ba a kawa, Lipton muke sha, wai zai ce yanzu ya je ya jaƙi mu aure. Ai muna ganin malam wannan malam Sama'ila ɗin nan shi yake wa'azi yake ce masa in ana talauci a ƙara aure. Bar shi kawai, mata bai sha mata kai ba, ta ga ƙoƙarin ta ganka da gemu kamu biyu ta ce maka munafiki. In kana ma mijinta wa'azi ya ƙara aure sai ta ce ma kai munafiki ne. To akwai mata masu gulman miji ba kyau, da mata masu gulman miji, da mata masu tona asirin miji, da mata masu kaskantar da darajar miji, da ana son koyaushe ki dinga daga darajar mijinki a idon kowa. Babu a ce a'a ya kika ga kin rame, ki ce wallahi ba wani abu, dan rama azumi nake yi, wallahi ba komai ni ka ba komai ana. Amma aka ce wani ai muka ga kin dan kwanje me, ai wallahi garin kwaki yake kawo mini, garin kwaki in dinga hankara da safe daban, Laraba garin kwaki, Juma'a garin kwaki. Ba ka miki tsire da nama, nama da ni da nama wa ya aje wani, za ta tona maka asiri kenan.
Dan mini shinkafa gwangwami biyu dan Allah aro kafin mijina ya kawo cefe ne. Shinkafa rabona da cin shinkafa wata 4. Hudun wake hudun ne. Ɗani ya baki rufa asirin mai gidanki. Ana so ki dinga ruwa mai gidanki asiri. Watan ma za ta je ta faɗa a gujen wanda za su taimake ta da wanda ba za su taimake ta ba. Ba gara ma wanda za su ɗan taimake ki ba, in kin faɗa za ki ɗan samu abu. Kin yi irin na mahukuncin masu shan giya. In ka sha giya manafi'u akwai ɗan abun amfani kaɗan. Ki ɗan yi gulman ma za a ɗan baki. Waɗin ma sai kin gama gulman kin ce mijin baya komai, kin gama zage shi. In ce ɗan ba ni to aron ka, za ce ni ma ban da shi, ni ma haka nake. Kin tona asirin mijinki ko baki samu ba, kuma da ta ganki ko kin zo wata rana an waru, kin zo kina wani nan nan take zuwa ta ce mini mijin nan ba wani abu. Ko ta ganki ma kina soyayya da miji, kina darling darling, I love you darling, ko ki riƙe hannu kina tafiya da mai gidanki da dare da dan fitila yana raka ki anguwa da dan tocila, o don bita tociraru o don yana dan raka ki yana tafiya, zai ta ce nan take zagin shi, yau kuma an haɗe. Da gangan ma wata tana kwana sai ta ce Talatu, dan ta tabbatar dai, ki tabbatar dai da kina zagin mijin, ki tabbatar dai yau gashi ta ganki da mijin kuna soyayya. Talatu, a ina zan je? A ai ni da mai gidana ne. Sai ta ce in tana da kawa sai ta ce nan take ta zagin shi fa, amma yau kaga ana soyayya. Wata kila ya samo kuɗi ne. Ka sa kai matan da inda ga miji na da kuɗi, haba soyayya, inda zo sai ta zama kamar mage, sai ta dan kwanta jikin shi, dali tana ta ga kuɗi, ta ga kuɗi a hannu sai ta lashe kuɗin na. Ai shi yasa mazaje masu wayo ba sa, waɗansu mazajen ba sa yadda su zo da kuɗi gida. Wani namijin ma tsaban ya san matan ba ta da kirki, sai dai ya ɓoye kuɗi a aljihun wando, ba ya sa kuɗi a aljihun. Akwai mata kuma mai sata. Allah in ta ga kuɗi ya zo ɗan aje, in ya leƙa ta tabbatar ya shiga bayan ɗaki, an kai maka ruwan wanka ne, ya da ta kai mishi ruwa mai zafi a bayan ɗaki. In ta kai mishi ruwa mai zafi, kafin ya surka ruwan ta sata mishi kuɗi. Kai mata shaidanu, za ki biya ranar da babu abun biya, da sadaka da salati da istighfarin ki duk za a ɗauka biya. Mata ku daina irin waɗannan, ba kyau. Ina fata an gane. Kai tsaye labarin Annabi Nuhu, suka ce Annabi Nuhu ya shiga jirgi babu mata babu yaro, da yaron da matan sun hallaka domin da nassin Qur'ani.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Allah ya ce ga jirgin tana gudana a cikin kumfan teku, ga jirgin tana gudana ka ce babban dutse ne.
ونادى نوح ابنه.
Ga inda ɗan zai hallaka. Allah sai Nuhu sai ya kira ɗansa.
وكان في معزل.
Sai ya kira ɗan ɗansa, wato sai ɗan bai shiga jirgi ba, ya kasance a waje.
يا بني.
Ya ce ya kai ɗan ɗana.
اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Zo ka shiga cikin wannan jirgi, kar ka zama tare da waɗanda suka ƙi Allah.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Sai ɗan ya ce sa'awi ila jabali ya'simuni min alma, zan je in hau dutse zai kare ni daga ruwa. Aka ce duk dutsen, duk wani dutse, ruwan nan ruwan tufana. Malamai suna magana suna cewa ta zo yanki kaza, ta zo yankin ƙasa. Ni ma da ina cikin lokacin da ban ƙara son bincike ba, ni ma ina daga cikin wanda nake ra'ayi in ce ruwan ta zo iya har Makodi. To in ta zo Makodi ta je Lagos. To a nassi, a shari'a, a hukunce-hukunce da ilimi, ruwan ya zagaye duniya ne kaf. Saboda lokacin sanda aka gama ruwan tufana, sannan aka zo aka raba Atlantic Ocean, Indian Ocean, Bahar Ali, Bahar Muhit, Baharul Kanzam, Baharul Ahmar, Riba Niger, Riba Benue, Lin, Riba Kaduna, Riba menene, Riba Sudan, Riba Maliya. Duk lokacin sanda aka yi ruwan tufana ne aka zo aka samu wannan rarraban, amma lokacin teku guda ɗaya take. Ina fata an gane.
فدعا
Za ka zan yi magana zai canja mini topic ne. Ruwan sai ya wuce duk dutse mai tsawo, in ka hau dutse ma sai ya wuce dutse mai tsawo, sai ya wuce wato da kamu 15, zira'i wato 15 yake wucewa. Kun gane ko? Ruwan haka yake wuce, yake wuce duk abin da ka hau. In ka hau abu ma bayan ya kere dutsen ya sake kere ka, sai ya ɗora abun nan wato 15. Da ba don babu lokaci ba, da kowane malamin da ya faɗi magana sai na kira sunan shi.
Faɗa muku ga littafin ga kaza, amma babu lokaci. Ai kun ji na fara a can inda na fara irga shekaru, amma babu lokaci, lokacin ba zai ishe mu ba ya tafi. Malamai suka ce Annabi Nuhu, a taƙaice dai magana mafi inganci, malamai suka ce Annabi Nuhu ya shiga jirgin ruwa da ƴaƴansa guda uku. Amma malamai sun sake yin magana wanda suka ce matarsa ta mutu ɗin nan a ruwa, Allah ya halakar da ita. To a magana a can gaba, ai mutane muminai ɗin nan da suka shiga cikin jirgin ruwa ɗin nan, to muminan nan a ciki akwai wanda mijinta asali ya mutu, ita baiwar Allah ne ta musulunta, wato tana ta yi imani da Annabi Nuhu. To ita ne Annabi Nuhu ya aure ta, ita ne Annabi Nuhu ya aure ta. To yanzu kai tsaye tunda Annabi Nuhu na sha ba da labarin shi, ba zan tsawaita labarin ba, amma bari in cire wani abu kaɗan, abinda ban taɓa faɗa ba zan faɗa. An ce Annabi Nuhu jirgi ta je ta tsaya. To tsayawan a ina ta tsaya? Waɗansu sun ce jirgin ta tsaya kamar yadda Qur'ani ta faɗa, wastawa alal judi.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا.
Allah ya ce Nuhu wato ku sauko da amincin Allah
وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
da albarkar Ubangiji a gare ku da al'ummar da suke cikin wannan jirgi. Ya ce amma waɗansu al'ummai za mu je da su azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. To malamai sai suka ce jirgin ta tsaya wasawa ala judi, malaman tarihi sai suka ce ta tsaya wasawa ala judi, ta tsaya kudu da Toki. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ba a Toki ta tsaya ba, ta tsaya ne a Kufa, Kufan inda Sayyidina Ali ya zama wato capital city na musulunci. Da ba capital city da tana Madina ba, zamanin manzon Allah capital city Madina, zamanin Sayyidina Abubakar capital city Madina, zamanin Sayyidina Uthman capital city Madina, zamanin Sayyidina Ali saboda rikice-rikice fada-fada yayi yawa, shi ya je can kuma ƙasa ne wayayyen ƙasa, sai aka kafa capital city din wato a Kufa. Suka ce jirgin ta tsaya a Kufa, kaga har yanzu dai Kufan a Iraki ne. Ina gaya muku farkon ƙasa a duniya, kun gane ko? Har yanzu dai magana sun sake kira sun ce ba a wannan wurin ta tsaya ba. Wasu wanda suka ce akwai wanda suka ce wasu wa ala judi, judi din a kudu da Toki, sai wanda suka yi magana a Kufa, har kuma akwai wanda suka sake yin magana kuma akwai wani wuri kuma inda ta sake tsayawa jirgin. Amma tunda da ka nake yi ba zan iya faɗan, na manta ba rubuta shi ba, ina fata an gane. A taƙaice dai malamai suka tattauna, to jirgin da ta tsaya shekara nawa Annabi Nuhu yayi, shine tattaunawa da malamai suka yi. Annabi Nuhu ya tsaya, an kawo Imamu Zahabi ya kawo tarihi, sa'annan kuma Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya, shi ma ya kawo tarihin duka. Yace sai aka aiki hankaka. Duk da akwai Imamu Tabari ya kawo wani kissa wanda ya samo ne daga, ya kawo wani kissa ya samo ne daga wato daga Ahlul Kitabi. Imamu Tabari shine ana kiran sunan shi Abu Jafar, sunan tafsiri shi ana kiran Jami'ul Bayan. Ya kawo ya ce wata rana Annabi Isa shi ya kawo wannan, Imamu Tabari shi ya kawo wannan magana da zan faɗa a cikin tafsirin shi. Yace wata rana Annabi Isa yana tafiya da almajiransa, sai almajiransa suka ce masa, ayya, ba za tunda kana rayar da wanda ya mutu, ba za ka raya mana wanda ya mutu ba yanzu mu tambaye shi ya ba mu labarin jirgin Annabi Nuhu? Sai Annabi Isa ya shiru bai ce musu eh ba. Suna tafiya dai suna bin shi. Sai Annabi Isa dan nan Maryamu sai ya zo wani kan kabari kamar dan shurin kabari haka. Sai ya ce kun san kabarin waye? Suka ce ba mu sani ba. Sai ya ce kabarin dan Annabi Nuhu ne. Aka ce shikenan. Sai Annabi wannan Isra'ila, wannan Isra'iliya ne, wannan shi Imamu Tabari haka ya kawo shi, ina fata an gane, a cikin tafsirin shi. Sai ya zana haka, sai ya kwaɓa ƙasa. Da ya kwaɓa ƙasa hakan nan shikenan kawai sai ya daki, sai ya taɓa wajen. Yana taɓa wajen, qum bi iznillah, tashi da izinin Allah, sai ya tashi. Yana tashi shi wannan sai ya fara karkaɗe jikin shi duk ƙura, yana karkaɗewa a furfura, ƙasa kan shi ya furfura, gashi ya furfura, yana karkaɗewa. Ha! Sai ce ai ba ƙura ba ne kake karkaɗewa, furfura ne. Ya ce to amma ni na mutu ai ina matashi, ni kuma yanzu gashi na tashi da furfura. Sai ya ce eh, ka tashi da furfura. Sai ya ce to ba ni labarin jirgin Annabi Nuhu. Ya ce jirgin Annabi Nuhu, amma kaga Ahlul kitabi ne wannan labarin da nake bayarwa, haka Imamu Tabari Abu Jafar a Jami'ul Bayan ya kai kawo labari. Sai ya ce jirgin Annabi Nuhu wato tana da zira'i, wato tana da zira'i 1200, amma faɗinta wato tana da zira'i 600. Wannan Ahlul kitabi ne, ina fata an gane. Sai ya ce kuma jirgin Annabi Nuhu hawa uku ne. Hawan ƙasa akwai wato dabbobi, Dabbobi masu kafa shine aka saka alade da menene a ciki da sauran dabbobi gaba ɗaya. Amma lokacin da aka yi ruwan tufana, a tarihin da shi Imamu Ɗabari ya bayar a nan, ya ce lokacin ba a halicci alade a duniya ba, ba a halicci muzuru kyanwa a duniya ba. A ranar ne a jirgin ne aka halitta, saboda dabbobi sun yi kashi, kashi na wari na damun mutane, aka rasa yadda za a yi. Saboda haka sai Annabi Nuhu ya roƙi Allah, su Ahlul kitabi, sai aka ce to ya matsa jelan giwa. Da ya matsa jelan giwa, sai giwa yana matsawa, sai alade ya fita put. Shine alade ya zo ya lashe, ya yi clearing ɗin kashi. Alade yana cin kashi. Saboda haka aka ce gaba beraye sun dame mu a sama, suna cin katako kikis kikis kikis. To ya za mu yi kasu bula jirgi fa, ga ruwan nan, ruwan tufa na fa. Kuma Imamul Ibn Kasir ya ce jirgin ta yawo kwana wato 150 ne, wata 5 ta yawo, amma da ta zo Ka'aba ta yi ta kewayawa. To beraye sun dame mu, sai Annabi Nuhu ya gaya ma Allah. Sai a cikin wannan labarin da shi Abu Jafar mai Jami'ul Bayan ya ce sai aka ce ma Annabi Nuhu ka buge goshin zaki, zaki tsakanin idon tannan guda biyu, ba tsakanin ido da ido ba, to ka buga goshin, in ka buga muzuru zai fito, mage. Sai mage suka fito, mace da miji, put put haba da suka yi miau, shikenan bera shiru ba mai. Wannan haka suka ce. To abinda ba ku bi ni kuke bi na bashi, shi Imamul ato Ibn Kasir ya ce sai aka aiki hankaka, je ka duba mun iso dandanin ƙasa. Da ya tafi hankaka sai je dinga ganin gawawwaki da suka mummutu, wanda suka yi sabon Allah, sun hallaka a ruwa, yana ta ci suna ta ci, sai ya ke dawo, bai dawo ba. Sai Annabi Nuhu ya yi addu'a, ya ce to ka je zaka zama kai kaɗai a cikin dabbobi. Shi yasa hankaka zaka gan shi shi kaɗai ne ko ina. Hankaka an ce shi ya masa baki ɗaya kenan. Magana na biyu, sai ya aiki tattabara hamam, ya aiki tattabara ya ce je ki duba mana an samo ƙasa dandani. Shine da ta je sai ta sauka, kafanta sai ya taka foto-foto, sai ta kari icen zaitun, ta ɗan kari ganyen, sai ta zo da shi. Tana dawo ma Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce to ki zauna a cikin mutane, kina da albarka. Gashi lokaci ya yi ya cika.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani.